Ƙofa littafi na 27. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugaban mu Annabi Rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa, sahabbansa da ma suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Ƙofa, littafi na 27. Yayin da littafin da ya gabata, littafi na 26, mun dakata ne daidai inda alhamdulillah komai ya farko yana da ƙarshe. Dr. Imran Hashim Mai Kano ya kammala karatun PhD nashi cikin nasara, inda yake shirye-shiryen dawowa gida Najeriya da burin gyara duk wani abu da ya ɓaci. A littafin da gabata, masu saurare, a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura. Littafin ya samu rubutu daga Lima Halimatu Sadiya, wanda ne Abubakar Sadiq namiji wannan ke karantowa. Kayan tsaraba ya saya musu masu yawan gaske, ya haɗa machines ɗin da wasu daga cikin abokan aikin shi suka yi oda, aka zuba a jirgin ƙasa daga Jaipur zuwa Mumbai, wanda za a yi shifting nasu zuwa Najeriya ta jirgin ruwa. Idan sun isa Lagos, za a riƙe kayan har sai ya iso an yi clearing ya ɗauka zuwa Kebbi. Mun gama shan hutun election, Allah ya ba wa masu rabo sa'a har na an rantsar da su, kowanne ya shiga ofis ɗin shi, yayin da ma'aikatan ma sun koma bakin aiki domin ganin wani canji za a samu a wannan tafiya na gwamnatin ƙasa a karo na biyu. Cikin mutanen da suka koma bakin aiki har da Farida. Don makirci irin na mutane, sai tambayar ta ake ko ina Fatima, an bar jin ɗuriyarta. Banza ta yi da su domin ba huruminta ba ne duk wani abu da ya shafi Fatima, bata san da shi ba, ko ma a ce ba ta son sani. Nan take ji ta yi jita-jita ya fara yawa a ofis ɗin, suna ganin akwai alaman rabin nasara a tattare da daɗin su Fatima, domin sun samu labari daga majiya mai ƙarfi gwamnati za ta yi watsi da tsoffin kwamishinoni a wannan tafiya nata, wanda idan hakan ta faru shi kenan asirin Fatima ya tonu, domin dai daɗi ba shi da daman dawowa cikin birnin Kebbi saboda ba shi da muhalli na kanshi, a gidan gwamnati yake zaune. Sai Allah wadai ake da hali irin na daɗi ƙiwuya, ya san babu ci gaba da ya kawo a wa'ancan lokacin matasa. A matsayin shi na kwamishina na yaɗa labarai na jiha. Yau ai dama siyasa a wannan lokaci kowa ya samu ƙoƙarin ganin kanshi kawai yake yi. Amma ban da daɗi, wanda bai yi dacen mace ta gari mai ilimi wacce za ta ɗaura shi akan hanya tare da bashi shawarwari da zai amfane su a gaba ba. Ko da ko bai ma a ƙasa aiki ba, ai ya kamata a ce ya gina kanshi, amma duk ba ko ɗaya. Burinta a ci mai daɗi, a ɗaura mai kyau, yaranta su yi makaranta mai tsada, sai a hau mota na alfarma. Bata taɓa kawowa a rayuwarta gwamnati na iya aje su cikin ƙaramin lokaci ba. Ba su taɓa planning sayan muhallin kansu ba, an dogara da na gwamnati. Bayan gidan da daɗi yake da shi a Zuru, ko fegi bai mallaka nashi ba. Har wani lokaci ma da abubuwa suka fara ja baya. Ni kan ban ɗauki wannan abu a matsayin abun dariya ko Allah wadai ba, domin ƙaddara ce ta ba kowa, sai dai kowa da yadda take zuwa masa. Ba zan so a ce daɗi ya rasa kujerar shi ba ko don su Anisa da Abdul, wanda makarantar gaba da firamare suke a yanzu. Idan aka katse musu karatu daga makarantar kuɗi zuwa na gwamnati, za su samu koma baya ba kaɗan ba. Ga uwar gayya Fatima, an saba da zama a birni cikin babban gida, ɗaki mai air conditioner, sai abin da kake so. Rana tsaka a ce su koma ƙauye, ai an kashe ta. Bare ita momin taso wacce kwaɗayin da dogon buri ya cika mata zuciya, idan haka ta faru na san ba mu makawa kashe auren kawai za ta yi, don ba za ta iya zama da shi a haka ba. Ajiyar zuciya na sauke tare da furta "Allah ya kyauta" a ƙasar leɓe na. Kasuwa muka shiga tare da Nafisa saboda za ta koma makaranta, sun kammala teaching practice nasu, wanda a yanzu zangon ƙarshe za ta shiga. Sayayya sosai muka yi, daga bisani muka nufo gida a gaje. Nafisa ke ba Anti Salma labarin, "Anti, wai kin san ita Anti Farida ba ta sauraron samari a yanzu?" Da mamaki ta kalle ni, "Saboda me wai?" Ɗauke kai ne ina ta duba wani gefen domin an fama mun inda ke min ciwo. Hawaye cika idanuwa na, sai ƙoƙarin shanye su nake. Allah ya gani, kwanan duniya da tunanin Dr. Imran nake kwana, da shi nake tashi. Na yi nadama mara amfani idan na tuna da Fatima ta ja min wannan matsalan. Zuciyata sai ta ƙara shiga damuwa, na rinka tunani. Tunda Allah ya halicce ni ban taɓa son wani ɗa namiji kamar yadda Allah ya ɗaura min son Dr. Imran ba. Tsantsar soyayya ce ta gaskiya nake mishi, wanda bana fatan Allah ya kawo sanadiyar rabuwar mu a kusa. Sai gashi rana tsaka na yi ma Fatima. Rana ƙasa Fatima ta rushe mun ginin da na yi. Ba zan kullace ta ba, haka ba zan mata mugun baki ba, domin Allah yana amsar addu'ar wanda aka zalunta. Zan bi ta da addu'a, idan halinta ne Allah ya shirye ta. Kwata-kwata ba na ganin laifin Dr. Imran ko da ba za mu sake haɗuwa da shi ba. Na san ni ce mai laifi, ƙiri-ƙiri na rufe idanuwana.
Na take nawa laifin tare da ɗaura alhakin komai a kan shi. Ba wai bana samun samari masu zuwa neman aure na ba ne, a'a, akwai su. Na kasa tsayar da hankali na wuri ɗaya ne, bare ma har in fahimce su tare da ba su dama. Anti Salma, ni gani nake Dr. Imran take so har yanzu, gashi kuma labarin shi ma ba a sake ji ba. Maganar Nafisa ne ya dawo da ni cikin dogon tunani da na faɗa. Idan rabonta ne, komin daren daɗewa Allah zai haɗa su. Mu ci gaba da taya su da addu'a mafi alkhairi, Allah ya tabbatar mana. Dariya Nafisa ta kwashe da shi. Lafiyar ki kuwa? Lafiya ƙalau, anti. Ashe an fitar da sunayen sabbin kwamishinoni, babu sunan daɗin Fatima a ciki. Wato zaman ƙauye dai ya kama shegiyar. Sai a zauna ana ci gaba da cutar na ƙauye ko? Buge mata baki ne. Anti Salma ta ce, "Oh, ni Salamatu. Nafisa, ina kike samun irin wannan manyan labarai haka?" Ni ɗin ta wasa ce, daga gidan gwamnati na samo labari, kuka sani ma ko gwamna zan aura. Dariya suka fashe da shi gaba ɗaya. Wa ya ga Salma a matsayin surukar gwamna? Akwai wulakanci kenan, anti. Akwai wulakanci kam, amma dai kaji ba da mutane ba ko? Akwai wulakanci kam, amma na kaji ba na mutane ba. Suka sake kwashewa da dariya. Nafisa ta bi Farida da kallo. Anti Farida, idan kika yi dariya wani kyau na musamman ma kike karawa, domin haƙorin makkan nan naki sai sheƙi take kamar wata big madam. Amma idan na tuna makiran nan Fatima ita ta kawo miki shi tsaraba, sai na ji kamar ma na fisgo shi daga bakin ki ya faɗo har ainihin haƙorinki. Sannu mamata ko? Dariya anti ta saka, za ku fara drama ko? Na yi kicin, mijina ya kusa dawowa. Da ‘yar guda ta isa. A'a, kayan muka haɗa gama zuwa ɗaki. Washe gari Saturday, abban Isan ya ce mu shirya gaba ɗaya za mu tafi kai Nafisa makaranta. Muna murna, wuri na ba a cewa komai saboda na gaji da zaman gida, daga wurin aiki sai idan mun fita kasuwa, duk na bi na takura ga abubuwa da ke kai kawo a zuciyata. Tafiyan mintuna 30 ya kai mu har cikin makarantar su Nafisa, wacce dama akwai abokanta da suka riga da suka dawo har sun ma gama musu an kama musu ɗaki. Ta ta kwaso kayan muka yi ta shirya tsaf a loka. Abban Isan ya matsa mu mu fita a koma, Isan za ta Islamiyya da ƙarfe 3 na rana, wanda sai 6 na yamma ne suke dawowa. Haka muka rabu da Nafisa kamar za ta yi kuka, cike da kewar juna muka kama hanya. Dan uwa mai daɗi. Labari ya riski Daɗi an fitar da list ɗin sabbin kwamishinoni, babu sunan shi a ciki. Tashin hankali ya shiga matuƙa, domin dai bai aje ko sisi ba, kuma bai bayar ajiya ba, illa tarin bashi da mutane ke bin shi. Ga rayuwa mai tsada da matar shi ta saka ya ɗaukar musu. Idan wannan magana ta tabbata, ina zai saka kanshi? Momi kuwa masifa ta shiga yi, ita ba za ta iya zaman ƙauye ba, gwara ma ko gidan haya ne mai ɗakuna guda biyu ya kama mata da yaranta su koma, idan ya so Fatima a nema mata transfer aikin ta ya dawo ƙauye, sai su yi ta zama a wurin. Uban harara Fatima ta banka mata cikin zuciyarta tana faɗin, "Wallahi ba ku isa ba, ba dai sanda na saba da birni za a kama yin wani maganan koma ƙauye, idan na koma Allah ya tsenan. Dole zan shiga in fita nima ko hayan ne in kama wa kaina na shekara ɗaya, na san zuwa lokacin ambassador na ya dawo mun daidaita kanmu, sai maganar aure." Babban matsalar yanzu komai ya ja baya, bata da ko sisi na kanta, hatta da katin waya gagaranta yake. Wannan dalilin yasa ta haɗa wayoyinta biyu za ta sayar, ta sayi madaidaici ba tare da shawara da kowa ba. Ta fita da yamma sosai tare da tare abun hawa. "Malam, dan Allah wurin da ake sayar da sayar wayoyi zaka kai ni?" Sama da ƙasa ya kalle ta, "Ba matsala, mu jajiya." Bayan ya sauke ta, ta sallame shi ya nuna mata wurin wanda za ta. Gaisawa ta yi da mutumin mai saya da sayarwa, aka fara cinikin wayoyi tun bai gani ba, ko da ta saka hannu cikin handbag ta ɗauko wayoyi suka ce, "Ɗauke ni inda kika aje." Hannu ta ɗauka saman kai ta kurma ihu tare da zazzage jakar gaba ɗaya, babu waya, babu alamar su a ciki, kamar mahaukaciya. Mutane suka fara taruwa ana tambayar ta lafiya. Ta mayar da bayani ta zo sayar da wayoyi ne amma bata gansu ba, kuma ta tabbata da su ta iso har wurin. Kallon wulakanci mai sayar da wayan ya mata. "Kina nufin ni na damƙe ki, na damfare ki kenan ko?" "Eh mana, idan ba shi ba ta yaya ma zan iso lafiya da wayoyina amma babu su?" Mari ya kai mata. "Ki gaggawar barin wurin nan, ɓarauniya kawai. Wallahi kin ci sa'a ke ba namiji ba ne dan uwana, da sai na wulaƙanta ki a wurin nan." "Allah ya isa mun mugu, ba zan tafi mun mugu azzalumi. A daki mutum a hana shi kuka, na rantse da Allah ba inda zan je." Ca aka mata a wurin, kowa na faɗin albarkacin bakin shi a kanta. Wani ya ce, "Ku ƙyale ta, idan ba za ta tafi ba sai a kira jami'an tsaro, daga gani rikon 'yan duniya ne, irin shegu masu neman na sigari nan." Wani ya karɓe, wato idan ma iyaye suka ce maka je ka ka gani, da irin su zaka haɗu a hanya.
Sai aka yi sa'a cikin mu babu wanda ke tare da bakin uwa ko na uba. Ba wanda aka ce ya je zai gani, saboda haka a kama gaba. Ganin da gaske suke ta saulale a hankali ta bar wurin, gashi ko ₦5 babu a cikin jakarta. Ta san idan ta suka isa gida momi ko kallo ma bata ishe ta ba. Mai acaɓa ta ɗauka zuwa tsohuwar tasha gidan kaka a Cimi wacce ta haifi mamansu. Ko da ta isa lokacin duhun magariba ya fara, domin har an idar da sallah ma. Bara na amsa maka kuɗin ko malam? Da sallama ta shiga haka na zaune kaka a barandan gidan tana shan iska kasancewar babu wutan nepa. Wa nake gani haka kamar Fati? Tura baki ta yi, ni ce kaka, idan kina da 50 da Allah ki bani zan ba mai acaɓa yana waje. Tsohuwar ₦50 ta ciro ta ce gashi. Wani yaro ta miƙa wa Yusufa, kai ma mai acaɓa da waje a waje yana da sauri kaji. Akwai abinci kaka? Ga tuwo nan. Yanzu matan Nura ta sako mun shi da zafinsa. Tuwon dawa ne da miyar busasshen kuɓewa, babu yadda ta iya, yunwa ya ƙwaƙule mata ciki, dole ta iza a hakan ta ce. Ya mutanen gidan naku? Banza ta yi da ita tana turawa. Daga ina kike ne? Gidan wata ƙawata amma ban same ta ba. Shine na biyo nan. Yar banza. Ai na san haka kawai ba za ki zo gidan nan ba sai kina son wani abu. Ta yi zamanki cikin birni kin canza sosai wallahi, kalle ki fa. Fatima da na sani mai addini, tausayi, kula da zumunci, amana da gaskiya, amma yanzu kin zama wata iriya kamar ba jini na ba. Me ya canja ki ne Fati? Ni dai anya ba canja min ki akai ba, dan dai wacce na sani abin da na lissafa haka ne akan ta. Baki ta sake turowa, shi yasa ma bana son zuwa gidan nan kaka. Ba kya taɓa barin mutum ya huta, kullum surutai, zamani ne ya zo da duk wani sauyi da kika gani, amma ke kullum a ƙorafinsa kike? Rufe min baki. Idan da uwarki na raye ai sai ta yi Allah wadai da rayuwar da kika ɗaura wa kanki. A ce kana babba sai cin ƙasa kake. Dubi Faiza ƙanwarki, yaranta biyu, tana zaune lafiya a gidan mijinta. Ga Khadija ta taso, nan da kwana 2 Allah ya kawo mata mijin aurar da ita zamu yi. Da a ce Kabir mace ce, ita ma har yayi aure kina nan zaune, shaiɗan na ruɗar ki ko? Ita mamar taku da ta ɗaura ki a hanyar banza ta kama nata ɗiyan tana lale su, ke kuma ko oho da ita ake haɗa baki ana zagin ki a gari, barin gaya miki. Bani da halin magana a ce dangin uba sun fi na uwa ƙarfi. Na san da hannunmu kike wani abun zai zo da sauƙi. Amma kin je. Kaka, auren nan fa lokaci ne, kuma insha Allah ban da jima nan da ba da jima ba zan fitar da miji da ya dawo India wurin karatu, ya tafi karatu ne a India. Idanuwa tsira ta tsirara mata. Lokaci, ɗan lokaci, to Allah ya tabbatar da alheri ya tsananta rabo. Sai da ta yi sallar magariba da isha'i kawu Nura ya mayar da ita gida saman roba roban shi. Ita yanzu babban matsalar ta an sace wayoyinta, duk layukanta suna ciki, an ruguza mata duk wani plan nata. Tunani ta yi sosai, nan take ta gano ɗan acaɓan farko da ya ɗauke su. Allah ya isa babu adadi ta rinka ɗora masa. Suna isa gida ta kalli yadda falon ya cika ya batse da ɗan mutum. Murmushi mugunta ta yi. Ɗakin yara ta isa ta buɗe akwatinta tare da ɗauko cajan wayanta duka biyu, ta dawo falo sai da ta kai ta takaici idanuwan jama'a. Kawai sai ta sanya cajan a station waya. Dama an tada janareto. Ta koma cikin ‘yan uwanta suna hira har kusan 10 dare, lokacin janareto ya mutu da kanshi, kowa ya fara laluben wayan shi. Ta ce da Aina'u ta miƙa mata wayoyin nata suna caji. Anti Tima, na ga caja dai amma babu wayoyi, kowa ya duba. Kowa sai kama dubi-dubi da mamaki. Ban gane babu wayoyi ba. iPhone X Max da Tecno Camon. Ki zo dai ki duba da kanki, ban gansu ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Momi, an ɗauke mun wayoyi na ɗan zaman nan da muka yi a falo. Shigowa ta yi, garin yaya aka ce ba a ga waya ba bayan wasu wamu wamu ne wasu wasu ne a gidan nan. Anisa ta ce amma dai ai Khalid ya shigo da abokan shi har uku. Nan muke zaune a falo tare da akwai wuta. Ikon Allah, to a kira Khalid ɗin mana a waya. Rantsuwar duniya ya ce bai ɗauki komai ba, kuma abokan shi ba ɓarayi ba ne, shi ne ma ya matsa musu sai sun shigo daga cikin. Rigima da ya ɓarke cikin gida, Fatima sai kuka take a fitar mata da wayoyinta. Momi kuwa ta tsare kowa amma fafur suka ce ba su ɗauka ba, kuma ba su ga wani na waje ya shigo ba. Dama Dadi ya tafi birnin Kebbi, an kira su mitin idan gwamnatin Gidan gwamnati domin sun nuna rashin amincewarsu akan juyin mulki da gwamna ya musu. Bayan ya gama moriyarsu, rana tsaka ya canza kowa, duk ya yi watsi da su. Daga ƙarshe dai 500,000 ya ba su tare da sallamarsu. Wasu suka ƙi amsa suna kumfar baki. Dadi kam ya amshe domin ya yi imani da Allah ba shi da su a akawun nashi yanzu haka. Haƙuri momin ta bata har Daɗi ya dawo aka a ga yadda za a yi. Walimar cin abinci Hajiya Zainab ta shirya a gidanta domin taya wutanta murnan autanta. Ku yi haƙuri fa masu saurare. Wallahi abin da aka rubuta kenan. An ɗan samu matsala ne, Lima dai ba ta irin wannan rubutu. Murnar kammala karatun shi, an gayyaci 'yan uwa da abokan arziki. Dr. Imran, wanda jirgin su ya sauka a Lagos, Najeriya da dare, bai huta ba, yana depot domin ganin an yi clearing machines ɗin da ya yi shifting daga India zuwa Lagos. Tun cikin daren suke abu ɗaya, sai washe gari da rana ya kammala da su, aka shirya kayan cikin babban mota zuwa Kebbi. Sannan ya biya jirgin ƙarfe 3 na rana zuwa Sokoto. Sun yi waya da Dr. Abubakar zai tafi don ɗaukar shi. Ƙarfe 5 na yamma a cikin gidansu ya mishi, sai san barka ake mishi, duk da kwata-kwata ma watanni 6 kawai yayi baya gidan, amma an yi kewar shi matuƙa, musamman ma masu aikin gidan da baya rabuwa da musu alkhairi. Farin ciki da ya kasance a ciki ba zai misaltu ba yadda aka karrama shi. ‘Yan uwansu sun cika gida saboda shi. Mommy bata nuna mishi komai ba, suka gaisa lafiya cikin so da ƙauna, ya koma shigar shi wanda gida ne babba a cikin gidan nasu. Ko da ya shiga an gyara sosai ba kamar yadda ya bar shi ba. Wanka ya fara a gurguje, ya faɗa ya gabatar da sallar la'asar domin shi ake kira ya fito a ci abinci. Doguwar tebul ne sosai mai ɗauke da mutane 22, wanda tun mahaifin shi na da rai saman shi suke cin abinci. Ko da ya gayyato mutane tare za su zauna a ci abinci, haka za a taru. Abokan shi uku suka hallara walimar, barista Dr. Musa da Dr. Usman wanda suka zo tare da matansu banda barista. Dr. Abubakar babban yaya da matar shi Dr. Kaltun ga yaran su biyu, Salim ma da matar shi da yaran su biyu, sai ƴan uwan iyayensu. Aka zagaye tebur ɗin aka cimma. Nan ma fa aka sanya abubuwa kala-kala da lemuka iri-iri, sai wanda ranka ke so zaka ɗiba. Haka nan mutane, dangi da abokan arziki, haka nan aka cika wannan gurin da zama. Kawu Ibrahim, ƙanin mahaifinsu, ya buɗe taro da addu'a tare da miƙa godiyar shi ga Allah Subhanahu wata'ala da ya nuna musu wannan rana mai cike da tarihi. Yana addu'a Allah ya nuna musu taron auren shi irin haka, kuma Allah ya ji kan mahaifinsu Alhaji Hashim Mai Kano. Aka amsa amin tare da shafawa. Aisha matar salon ta yi sabin kowa abin da yake so, sai tsiya suke mishi. Ya ƙara fari da jiki, wanda ya aje karatu kenan hankalin shi kwance. Wanda ya je karatu shine hankalinsa zai kwanta har ya haka. Cikin natsuwa kowa ke cin abinci, baka jin karar komai sai plate da spoon suna karo. Bayan an kammala aka kira Ziyada, ‘yar goggonsu da ke zama da momi. Dama ‘yan matan uku ne, biyu suna jami'a, ita kuma bana ta kammala secondary school. Kwashe kayan ta yi zuwa wurin wanke-wanke akwai aka kai musu. Akwai wasu masu aiki guda biyu wanda Shafa ita wanke-wanke kawai take yi. Makullin pad ɗin shi ya ba direban momi, suka ɗauko babban jaka wanda tsaraba ce a ciki aka damƙa wa momi. Nan take ta buɗe, mayukan gashi, turaruka, kayan bacci, inda dress da sauransu. Indian dress ba nake son faɗa. Ta saka Aisha ta buɗe komai aka cire wa duk wanda ya zo da shi, wanda baya nan ma ya samu, ni ma an bani naku kuma ba zan ba da ba, na ci. Zuwa dare na nesa sun tafi, ya rage momi da yaranta sai matansu. Nasiha mai shiga jiki ta yi musu, daga bisani ma suka watse. Sun raba dare da momin shi yana bata labarin Indiya har bacci ya fara ɗaukar shi suka yi, sai da safe ya koma fat ɗin shi cike da farin ciki da ƙwarin gwiwar gobe zai nufi gidansu zaɓin ran shi. Dama tun yana can ya saka barista ya nemo mishi details bata sani ba. Washe gari tun da safe bayan sun kayan suka iso, dama a hanya suka kwana, sai da aka sauke gaba ɗaya suka duba komai ya cika, sannan aka shigar da shi store na cikin gidan, domin ba yanzu za su yi amfani da su ba sai an gama gida. An gama gina asibiti da suka haɗa hannu suka gina shi da yayan shi Dr. Abubakar. Dalilin da yasa bai samu fita da rana ba kenan, gashi mutane suna nan suna ta zuwa mishi barka da arziki har yamma sannan ya samu kanshi. Ko abincin rana sai gidan Dr. Abubakar ya ci. Bayan sun gama cin abincin dare tare da Momi ya ce zai fita. Kyale shi ta yi ya gama tsulla tsullar shi ta fita ta fito mishi a mutum. Yadi mai laushi ruwan hanta ya saka, hannun shi ɗauke da agogon Rolex mai ɗaukar ido, sai kamshi yake zuwawa a hankali kwance, hankalinsa kwance. Ya murza steering motar shi ƙirar BMW zuwa GRA Nepa.
Nesa da gidan ya yi fakin, nan take ya fara tunanin yadda zai shiga gidan domin zuwan bazata yake son mata. Ya ɗauki lokaci a wurin kafin daga bisani ya hango almajirai suna ta tafiya, sallama ya musu tare da basu hannu. A tsorace suke kallon shi. Murmushi ya yi, "Dan Allah gidan nan za ku shiga, ku yi min sallama da mai gidan." Jim suka yi, wani daga cikinsu ya shigo sai kwaɗa sallama yake. Farida ta fito, "Ya aka yi?" Wani mutum a waje ke sallama da mai gidan. Komawa ne cikin, "Anti, ana sallama da yaya a waje." Ce yana zuwa. Na nufo waje, ita kuma ta shiga falon shi. Almajiri ya dawo ce an ce yana fitowa yanzu. Godiya ya musu tare da miƙa mai 500 domin bashi da wasu canji na Najeriya sai ya tafi bank. Abban Isan sanye da jallabiya ya fito, nan suka yi kicibus. "Ah, wa nake gani kamar Dr. Imran?" Dariya ya cikin jin kunya, shine sa, ya iyali? Alhamdulillah, yaushe a garin? Bismillah mana mu shiga daga ciki. Sosa kai ya shiga yi, jiya nan iso da yamma. Allah sarki, ya sajiya, kowa na lafiya, ya madam? Ta ƙara ji da jiki. Madam ta warware sosai cikin ikon Allah. A babban falon gidan ya mishi masauki, dama mun koma ɗaki. Daga jin za mu yi baƙo. Farida, Farida, na yaya? Kawo abun sha. Goran shi executive na ɗauka da cup na ɗaura saman tire tare da nufo falo. Wa zan gani? Dr. Imran Ambassador zaune a falon gidanmu kamar a mafarki. Hannuna sai rawa yake, wanda ya lura da haka ya ce in ajiye in tafi. Ko gaishe shi ban yi ba na fita da sauri, ya bi ni da idanuwa tare da sauƙi ajiyar zuciya a bayyane. Ɗakin Anti Salma na faɗa tare da rungumo ta ina furta, "Shine, shine, wallahi shine Anti Salma, ba mafarki da na saba bane." Shine wa? Dr. Imran ne. Zaro idanuwa ta tana ɗage kirjinta. Alhamdulillah. Allah ya amshi abdar mu. Dama na faɗa miki idan da rabon shine da kanshi zai kawo kanshi, ko Allah ya kawo sanadiyan haɗuwar ku ko a ina ne. Amma anti kika sani ko ba maganar soyayyar mu ba ne ta kawo shi, tunda dama ya san yaya suna waya fa. Banda mugun fata Farida. Insha Allah za mu ji alheri. Bismillah yaya, ya furta bayan ya zuba mishi a kwaf. Ɗauka ya a hankali ya kurɓa ya aje. Dama ba zai nemi izinin neman auren Farida dama. Ɗauka ya a hankali ya kurɓa ya aje. Dama na zo neman izinin neman auren Farida ne a wurinka. Jin maganar ya daga sama wani iri, sai kamar ma bai san da komai ba. Ikon Allah, dama kun san juna ne? Eh to, ba mu haɗu ba amma mun fara soyayya a waya wanda aka fara samun matsaloli saboda ƙawarta Fatima. Wannan dalili yasa na tattara na aje har sai na dawo mu fahimci juna. Alhamdulillah, ka yi tunani mai kyau, haka ake son namiji, sai dai wani hanzari ba gudu ba. Kana ganin har yanzu kana son Farida bayan duk abubuwan da ya faru a baya? Sosai yaya, wallahi ina son ta matuƙar, bana da wani buri da ya wuce aurenta insha Allah. Masha Allah, haka ake so. A ɓangare na babu wata matsala, na baka dama ka nemi soyayyar Farida, idan Allah ya sa kun daidaita kanku alhamdulillah, Allah ya tabbatar mana da alheri. Isan ce ta shigo falo ta fada jikin dadinta. Baby, baki iya gaisuwa ba ko? Ina wuni, ta ce da Dr. Imran. Murmushi yayi, lafiya lau baby Isan. Ya school? Shiru tai. Je ki kira mominki da Anti Farida. A guje ta fita zuwa ɗakinta ta faɗa jikin Farida. Daddy na kiranki a falo. Kowace hijab ta saka suka shigo da sallama. Gaisa suka shiga yi da Anti Salma, yana ƙara jajanta mata yanayin jikinta tare da addu'ar Allah ya tsananta rabo mai albarka. Abban Isan ya kalle su, Farida, ga Dr. Imran ya zo neman izini a wurina na neman aurenki kuma na yarje masa. Ki dubi girman Allah Farida, idan har kin san ba kya ra'ayin shi, kada ki tauye kanki. Ki ɓata masa lokaci, ki faɗa mishi gaskiya ko me kika ce. Salma, ki magana. Haka ne abban Isan, duk da abubuwa da dama sun faru, amma ba komai ba ne, kaddara ce, sai ku ba ma mara kunya. Allah ya sanya albarka. Amin aka amsa, banda ni wacce na danne kaina sai hawaye yake malala a ƙasa. Na gagara tantance hawayen nan na baƙin ciki ne ko farin ciki. Tashi suka yi, falon ya rage daga ni sai shi, yana ƙara yi min kallo tsaf, daga bisani ya sauko ƙasa inda nake. Zaɓin raina. Ƙasan maƙoshi ya furta sai da tsikar jikina ya tashi, amma ban ɗago ba, kaina yana ƙasa. Hannayena duka biyu ya riƙo yana murzawa a hankali, wanda na kasa ƙwacewa domin wani daɗi ne ya ziyarci ƙwaƙwalwata. Ki dube ni dan Allah, ni ne nurul ƙalbinki, mai son ki, gani na dawo gare ki da ƙoƙon barana a karo na biyu, ki amshi soyayyata domin mu yi ingantaccen rayuwa. Banza ne da shi, wani haushin shi ya taso mu. Sai banza ne da shi, wani haushinki na taso mu. Sai bidiyon Fatima nake gani tar a fuskata kamar a gabana tai. Da Da ƙarfin tsiya na ingije shi ya zauna bisa ɗuwawun shi. Kuka na fashe da shi sosai ina faɗin, "Na tsane ka, bana son ka, wallahi ba zan aure ka ba. Kada ka sake zuwa inda nake, ka macuci kawai." Riƙe ni sosai a jikin shi da dukkan ƙarfin shi yana shafa kaina, idanuwan shi sun kaɗa kamar zai kuka. Ni fa kike faɗa min haka? Dan girman Allah ki manta da abubuwan da suka faru a baya. Wallahi bana nufin wani mugun abu a tattare da ke. Ka sake ni, ɗan iska kawai. Za ka lalata min rayuwa, dama ka saba fasikanci shine kake son aikatawa har cikin gidanmu kuma. Wani irin hawaye masu zafi ne suka zubo a idanuwan shi jin an kira shi da fasiki, kuma bai sake ni ba sai ƙoƙarin ƙwacewa nake yi na kasa. Wani irin ƙarfi ya zama na ture shi tare da rarumo flower vase na kwaɗa mai a guje ya kauce bai same shi ba. Sai ƙoƙarin ɗaukar center table nake, yaya suka shigo a guje jin alamar fashewar abu. Subhanallah, lafiya, mai ke faruwa? Nan take na yanke jiki na faɗi tsit kake ji. Hawaye ba su bar fita daga idanuwan shi ba. Ƙwaƙwalwar shi a birkice, yana nan yana amsa tarin tambayoyi da suka taro suka masa yawa. I am doctor, dan girman Allah ka yi haƙuri ka tafi gida har ta samu natsuwa. Jiki a sanye fita yana wage-wage har ya fita daga falon zuwa waje ya shiga motar shi tare da kife kai a steering motar. Ya dafe kansa kafin ya isa gida, direct falon Mommy ya shiga a hargitse. Dama na san za a yi haka, domin ko hakan bai faru ba, ba zan taɓa min cewa ka aure ta ba. Babbar magana. Kenan dama shiryayya ne? Lallai kamar haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance ko?